Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Haya, ku ban kiɗan gwamna gurin gwamna.
Sannu da ƙoƙari.
Kai shugaba kake sansan.
Sannu da ƙoƙari.
Kai yar manuni da gaske ta nuna.
Sannu da ƙoƙari.
Kaushin kama ka tawa ya hango ka.
Sannu da ƙoƙari.
Yan shirku sun yi a bara sun barka.
Sannu da ƙoƙari.
Kai shehi ɗazu da yanzu an san ka.
Sannu da ƙoƙari.
Ina da Buhari idan ka je aiki.
Sannu da ƙoƙari.
Ka harka yanzu da ɗazu jan zaki.
Sannu da ƙoƙari.
Na Zamfarawa mai halin kirki.
Sannu da ƙoƙari shehi.
Sannu da ƙoƙari shehi.
Sannu da ƙoƙari.
Ka tawa ya hango ka.
Sannu da ƙoƙari.
Yan shirku sun yi a bara sun barka.
Sannu da ƙoƙari.
Kai shehi ɗazu da yanzu an san ka.
Sannu da ƙoƙari.
Ina da Buhari idan ka je aiki.
Sannu da ƙoƙari.
Ka harka yanzu da ɗazu jan zaki.
Sannu da ƙoƙari.
Na Zamfarawa mai halin kirki.
Sannu da ƙoƙari shehi.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwar ku a cikin wannan shiri na musamman, shiri na gidan talabijin ta yanar gizo wato Thunder Blowers. Shiri ne na musamman wanda wannan tashar za ta kawo muku akan taron yaƙin gangamin karɓar 'yan wanka magoya bayan jam'iyyar PDP da kuma wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar APC ɓangaren Sanata Kabiru Marafa, wanda suka canza sheka zuwa jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe Alhaji Aliyu Abubakar MC ne ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin a wannan tashar. Tun da farko dai a jawabinsa, Alhaji Aliyu Abubakar Tsafe ya yi jinjina sosai ga waɗannan magoya bayan jam'iyyar ta PDP da kuma magoya bayan jam'iyyar ta APC ɓangaren Sanata Kabiru Garba Marafa akan jan namijin ƙoƙarin da suka yi na sauya sheka su dawo tafiyar APC ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar, domin ganin cewa an cire jam'iyyar APC a gaba an kuma tinkari hidima-hidimar siyasa. Ga dai jawabin tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki na Tsafe Alhaji Aliyu Abubakar MC.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma shugaban jam'iyyar APC na wannan karamar hukuma, mai girma wakilinmu a mataki na shugabanni na jam'iyya na jiha, masu girma shugabanni da dattawa, masu girma shugabannin jam'iyya mataki na mazaɓa, masu girma uwayenmu mata, jama'a assalamu alaikum. Muna ma Allah godiya kamar yanda mai girma shugaban jam'iyya ya yi bayani a madadin mai girma jagoran wannan jam'iyya a wannan jiha, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, shugaban wannan jam'iyya a wannan mataki na wannan karamar hukuma, ya karɓi wa'annan bayan Allah wa'anda suka dawo suka daidaita sahu suka shigo wannan jam'iyya tamu mai albarka. Abinda zan ƙara a nan shine ku 'yan uwanmu ne, kuma dalilin wannan haɗuwa ga shugabanni nan na jam'iyya a mataki na mazaɓa, da mu da ku duka mun zama ɗaya, 'ya'yan jam'iyyar APC ne, babu bambanci. Kuma muna tabbata muku cewa duk wata hidima da za a yi ta wannan jam'iyya a wannan ƙaramar hukuma za a yi da ku, za a dama da ku, kuma insha Allahu dukkanin abin da zai zo na alheri kamar yadda ya saba zuwa ga 'ya'yan jam'iyya kuma zai zo gare ku. Muna godiya gare ku, muna kuma yi ma juna murna, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kau da shedan a tsakaninmu. Haka dan kuma 'yan uwayenmu mata, muna ƙara Zamfara. To abin da zan mai da hankali akan shi shine ƙarfafa ma matasa da mata domin su dogara kansu.
To Allah subhanahu wata'ala bai yadda da haka ba, ba haka ya tsara ba. To duk da haka nan ina ƙara albishir gare ku uwayenmu mata, ba da daɗewa ba za mu sake haɗuwa a wannan wuri, za mu hito da tsare-tsare da zai taimaka ma uwayenmu mata da matasa domin su tsayi da ƙafafunsu su samu sana'o'in da za su. A iya wanda takanas ta Kano mai girma jagora wannan jam'iyya ya wakilta Aminu Sanin Jaji ya zo ya karɓe su a madadin shi. Babba ne kuma jigo ne a cikin wannan wuri. To a cikin jawabinsu, ita wannan harka ta siyasa, komin shekarunka, komin dattakunka, za ka yi ta da ɗan cikinka, za ka yi ta da jikanka. Amma abin da ake so shine ga mutum a same shi da kamala duk lokacin da zai faɗi magana, mutane su shaidi cewa in ya faɗi magana yana faɗin gaskiya, in ya faɗi magana baya yin ƙarya. Wannan shine kamala ta zaman ka ɗan adam. Kwanakin baya wata waƙi'a ta faru, na yi fira a Radio Pride FM na Zamfara, na faɗi matsayata da fahimtata. Mu abin da muka fahimta, ita wannan harkar ta siyasa harka ce ta al'umma. Kuma duk sadda za ka yi magana, ka yi magana mai ma'ana, ka yi magana wadda za ta yi tasiri ga zukatan al'umma. Wani daga cikinsu, ko in ce Muzakiru, ya yi maganganu marasa tushe, marasa kan gado. A wannan lokaci da Allah ku saurara da Allah. Wasu daga cikin uwayena sun bugo man waya, suka ce suna roƙona don girman Allah kada in mayan mashi da martani. Wasu daga cikin abokanai na suka bugo man waya, suka ce don girman Allah suna roƙona kada in bashi ansa, domin maganar shi ta ba kan shi ansa, kuma zan bashi ansa a irin taro a irin wannan da ya yi ta. Na farko ya soki Abdullahi Magazu da butulci, ya ce kuma ya yi butulci, ya je ya isko butulai, wata mu kenan. Sai ya yi bayanin dalilin da ya sa musamman ni na zama butul. Hujjar shi ta farko da ya kawo shi ne, ya ce a mataki na farko lokacin da muna jam'iyyar PDP an kawo mukami na board member domin in tahi in wakilci al'ummar wannan jiha. So sai ya tambaya cewa da ƙarshe na yi ma Marafa butulci, kuma me na kawo a cikin wannan tahiya ta Kabiru Marafa. To ga amsa. Kun san wanda ya yi wannan magana kuma kun san ni. Tsakanina da Allah, daga lokacin da muka rabu da mai girma Sanata Kabiru Marafa, ba na jin akwai wanda ya taɓa jira gidan rediyo cewa ina wata magana wata shahe shi ba. Duk abin da zan faɗa, zan faɗa tsakanina da Allah da kuma abin da na sani. Kuma ni a tsarin siyasa ta ba na yi ma mutum ƙazahi don in samu goyon bayan al'umma, ba na yin ƙarya don in samu goyon bayan al'umma. 2007 Sanata Kabiru Marafa ya shigo jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. A wannan lokaci ni ya same ni a cikin jam'iyyar APC, ba tare da shi muka zo ba, ba kuma shi ya kawo ni ba. Bayan an yi zaɓe mun faɗi, aka ba Tijjani Yahaya Ƙaura minista. A wannan lokaci shine jagoran jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. Tijjani Yahaya Ƙaura ya gaya ma Sanata Marafa za a yi zaɓe na mataki na shugabannin jam'iyya. Duk wanda yake so ya rubuto ya kawo a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe su ne shugabanni. A wannan lokaci ko da Sanata Kabiru Marafa ya shigo jam'iyyar PDP a wannan ƙaramar hukuma, bai san musamman mutanen karkara da suke ci wannan jam'iyya, bai san kowa ba daga cikin su. Mu ne muka zauna da su a wannan lokaci. Abin da nake so in kawo muku a nan shine, ni Muzakiru ya gaya ma ya ce yana neman a bashi sakataren jam'iyya na mataki na ƙaramar hukuma.
Bayan an kwana biyu, kwamishina Abu Doctor shi ma ya ce yana da buƙatar a bashi wannan mukami. Cikin dare, wurin ƙarfe 1 na dare, Sanata Kabiru Marafa ya kira ni.
Yana yawon bariki.
Mu ne muka zauna da su a wannan lokaci. Abin da nake so in kawo muku a nan shine, ni Muzakiru ya gaya ma, ya ce yana neman a bashi sakataren jam'iyya na mataki na ƙaramar. Bayan an kwana biyu, kwamishina Abu Doctor shi ma ya ce yana da buƙatar a bashi wannan mukami. Cikin dare, wurin ƙarfe 1 na dare, Sanata Kabiru Marafa ya kira ni, ya ce man yana son in yi tunani, mukamin nan na sakataren jam'iyya kada mu ba Muzakiru wannan mukami, mu ba Abu. Dalilin shi kuma shine, lokacin Yarima na gwamna, Salisu Kainuwa ya zama ciyaman na Tsafe. Muzakiru ya taɓa yin rally nan garin, ya ce ya yi wanka ya koma ANPP. Sai Sanata Marafa ya ce, to kaga irin wannan mutum, in muka ba shi irin wannan mukami mai girma, gobe zai kunyata mu, ya ce ya hita ya koma ANPP. Sai na gaya mashi, na ce ranka yaɗe, saboda haɗin kan mu, ina ba da shawara mu yi haƙuri, domin Muzakiru ni shine mutum na farko da ya fara faɗa man yana son sakataren jam'iyya a wannan ƙaramar hukuma. Daga baya Abu ya zo, to Muzakiru ya riga shi. Saboda mu haɗa kai mu tafi tare, ni ina ba da shawara Abu ya haƙuri a ba Muzakiru, kuma za mu ci gaba da sa mai ido. Cikin magana nan da nake, na ga wani mutum guda ga ya can, yana ɗaya daga cikin shaidu. A wannan lokaci yana cikin wannan jam'iyya, muna tare da shi daga 'yan kuzo. Allah ya sani, Aƙilu alƙali yana nan da ran shi. A wannan shagon nashi, da ni da Aƙilu mu muka rubuta shugabannin nan na kowace mazaɓa. Ina hata kuna biye da ni. An kwana biyu sai aka kawo mukami na board member. Ni na ce ina so, marigayi ɗan masanin Tsafe ya ce yana so, Injiniya Aliyu ya share marigayi shi ma ya ce yana so. Muka zo gidan Abdulkadir Ahmed. Ina ma son in shaida muku cewa shi ma jiya mun tattauna da shi, ya dawo wannan tahiya. Yanzu abin da ya sa ba ku gan shi ba, matar shi tana asibiti ta haihu, da bai zo da rai ba, amma ya ba da umarnin cewa a faɗa ma al'umma cewa ya dawo wannan jam'iyya ta APC, kuma ya dawo jagorancin nan na Dr. Abdulaziz Yari Abubakar. Da muka kai ƙarshe cewa dole ne za a kira EXCO na mazaɓa gobe da safe su zo su zaɓi wanda zai ɗauki wannan mukami na board member a gidan Abdulkadir bayan sallar isha'i. Muna fitowa na kira Sani, na kira SK Suleiman SK, yana nan bai mutu ba. Na ce ya samo mana hayan mashin guda uku. Muka zagaye mazaɓun nan gaba ɗaya. Allah ya musu magana. Muka zagaye mazaɓun nan gaba ɗaya ranar Asabar, ko da muka dawo Tsafe ranar Juma'a, ko da muka dawo Tsafe ranar Asabar, bakin gulbi muka yi sallah asuba. Na isko shugabannin nan na mazaɓa, na gaya musu ga buƙata da aka kawo, kuma ni ina da buƙata, saboda haka ina neman taimakon su. Suka ce to ai wannan tahiya kai ka kawo mu gare ta, shugabancin nan ma kai ka sa. Saboda haka insha Allahu mu je Tsafe za a yi zaɓe. Muka zo Tsafe za a yi zaɓe. Mutanen hayan Alhaji, Alhaji Bawa, wani dattijo nan da ake ce ma Alhaji Bawa hayan Alhaji, yana nan da ran shi bai mutu ba. A wannan lokaci shine shugaban jam'iyyar PDP na mazaɓar hayan Alhaji. Muna wurin taro a nan ofishin ɗan malikin Tsafe, Alhaji Ɗanlami. Sanata Marafa ya kira Alhaji Bawan Alhaji, ya ce cikin mutane kake? Ya ce eh. Ya ce to ka hita waje, zan yi magana da kai. Abin da ya sa na kira ka Alhaji Bawa, a matsayinka na dattijo, na tabbatar da kahin ku zo nan kun yi shawara wane ne kuke so ya ɗauki wannan mukami. To ina son ka faɗa ban gaskiya.
Alhaji Bawa ya ce lallai ranka ɗe mun yi shawara, kuma matsayar da muka cimmawa yaron ga Ali MC shi ne za mu zaɓa. A nan wurin Sanata Marafa ya kira Muzakiru, ya hita waje ya ɗauki waya ya dawo ya ce ya ja ya takarar shi. A nan wurin Sanata Marafa ya kira Abu Doctor, ya hita waje ya ɗauki waya ya dawo ya ce ya ja ya takarar shi. Kuma gaban kowa na ce musu to ina son in tambaye su, Muzakiru ka jaye takararka, ina son in san ka jaye mani ne don in san ka man ɗawaici. Ya ce a'a, shi dai ya jaye. Muka buga zaɓe a wannan lokaci. Kafin a fara zaɓe, wannan bawan Allah yana nan bai mutu ba, Alhaji Bawa ya ruga ya ƙyahoto ni. Muka zagaya gehe, ya ce kaga waya yanzu mai gida kira ni, kaji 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 tambayar da ya man, kaji amsar da na bashi. Aka je aka yi zaɓe tsakanin mu, da ni da marigayi Sani Abdullahi Tsahe da marigayi Injiniya Aliyu Ishara. Na ci zaɓe. Daga nan ne na zama board member, aka tura ni asibitin Aminu Kano Teaching Hospital da ke birnin Kano. Amsa wannan kenan. Na biyu sai ya tambaya ya ce kuma da na zama board member me na kawo ma tahiyar gidan Sanata Kabiru Marafa? To na kawo alheri, in bai sani ba ya je tambaya. Kun ga wannan muhallin shayi da nake so ku sani, ni ba Sanata Marafa ya bani board member ba. Ina board member na samu kwangila guda biyu aka bani ta gini a cikin asibiti. Gaba ɗaya na zo na anshi kamfani hannun Sanata Marafa na kai. SSG na wannan gwamnati mai ci yanzu shi ne aka tura ya je wannan aikin, kuma wallahi tallahi ban san nawa aka samu ba, riba ban san ko nawa aka samu ba. SSG da yanzu na cikin wannan gwamnatin shi ya yi ta, ya yi ta ɗai, ya yi ta biyu. Saboda haka ashe na taimaka, na kuma yi abin da na yi sakayya da alheri, because inda na yi sakayya da abin da aka yi ban ba zan yi wannan alherin ba. Saboda haka idan Muzakiru yana musu, ya je ya tambayi Alhaji Bala Bello Maru, SSG da wannan gwamnati, ya ba shi labari. A ina alfahari da zama na wannan kujera, saboda sanadin zuwa na wurin nan dan jihar Zamfara ya zama sakataren asibitin wurin nan. Saboda sanadin zuwa na wurin nan, 'ya'yan wannan karamar hukuma, lokacin da za mu ɗauki aiki na ba da cigiya a garin Kano cewa ina son in akwai 'yan Tsafe da ke zama Kano za mu ɗauki ƙananan ma'aikata, za mu ɗauke su. A yau ina jin daɗi, ina alfahari, wannan dattijon Alhaji Bawa, tsohon ciyaman na PDP na wannan lokacin da nake baku labari, ɗan ɗan shi yana daga cikin sakayyar da mai na ɗauki ɗan ɗan shi aiki a wannan asibiti, kuma suna nan yanzu sun zama manyan ma'aikata. Sai magana ta biyu, ya ce haka aka zo ga takarar ciyaman. Na yi kwamiti, abinda Muzakiru ya ce, na kwamitin dattawa na tura su roƙi Marafa ina so in zama ciyaman. Allah shi ne shaida. Wallahi tallahi ban taɓa naɗa wani kwamiti ba ya je wurin Marafa ya roƙe shi ina so ya zama ciyaman. In na taɓa naɗa wani kwamiti, kada Allah ya tada ni wurin nan lahiya. Amma ga wannan dattijon Malam Musa mai tarikta, su ne 'yan kwamitin farko da suka fara haɗuwa. Wallahi ina so in gaya muku, wallahi tallahi ban taɓa mitin da Sanata Marafa cewa ina so in zama ciyaman ba. Amma akwai wani abokina da yana wurin nan, ana cin zaɓe, in ma za ku tuna, da gaugawa ban ko da hoto, na ɗauko wani tsohon hoto na da nake saye da coat, ita ce posta ta ta farko na bada aka bugo mani. Radda aka bugo postar nan, na ɗauki wani abokina Nasiru Amfus, na ce zo mu je asibitin daji. Muna zuwa, sanata ya hito waje zai je Kaduna, ya sauke gilas, na bashi posta, na ce ga posta ta, na hito takara. Yanda ya anshe ta haka haka ya wurgar da ita saman kujera. Amfus ɗin da muka je da shi ya ce anya wannan harkar za ta yi? Wuce ga Allah nake nema. Sun yaƙe ni, ba abin da ba su ba, Allah shine shaida. A nan ma ga Nura Ola, ga Kabiru Mati, Na ukunsu shine Nura Manaja. Sun isko ni cikin ɗaki. Je wurin Sanata Marafa, in akwai wata matsala a ɗinke ta a bashi. Ga sunan, Allah shi ne shaida. Abinda na gaya musu a wannan lokaci, na ce in kun yarda Sanata Kabiru Marafa ke ba da ciyaman, to ku je ku bi shi faɗa muku ɗan takarar da za ku. In kun yarda Allah Ta'ala ke ba da ciyaman na Tsahe, to ku biyo ni. Allah shi ne shaida. A haka muka tahi, haka muka yi gwagwarmaya, sai da tahiya ta yi nisa ya fahimci cewa lallai gari ya ɗauki harami, al'umma sun samu ga tahiya albarka, sannan ya shigo wannan tahiya. To ballantana takara ta biyu wadda bayyana take. Dalili na shine, dalili na na farko shine ya ƙara ƙarfafa min dalili na na biyu. Ga Lumu nan, ga OC nan, Tsahe kuke zaɓen 2015, kun sani kun gan mu nan, mu ne muka zo Tsahe muka roƙi al'umma muka ce su zaɓe shi, babu inda ya zo kamfen. Amma bayan an ci zaɓe an yi murna, ga Lumu nan, ga OC nan, suka je su yi mai murna. Ya ce alhamdulillah ya ci zaɓe, kuma ya rantse da Allah sai ya ga yadda za a dawo ciyaman na Tsahe local government. Daga ƙarshe Lumu na nan shine shaida, mai girma gwamna na yanzu, ko kuma in ce jagoran mu tsohon gwamna, bayan duk an gama wannan, a wannan lokaci ma baya shiri da Abdulaziz Yari. Ya je suka shirya domin a canza ni daga takara. Mai girma gwamna ya kira ni, ya ce mani Sanata Marafa ya zo, sun yi maganganu, wasu ya san su, wasu bai san su ba, amma abin da yake so da ni, in je in samu Sanata Marafa in ce shi Abdulaziz Yari ya aiko ni, duk abin da ke tsakaninmu a yahe mu juna. A wannan lokaci na ji magana ta mun nauyi, kun ban iya mai gaddama. A wannan lokaci mahaifina na da rai. Na je na samu mahaifina na gaya mashi. Mahaifina ya ce menene ra'ayina? Na ce ni ra'ayina ba za ni ba. In dai sai na je na roƙi Sanata Marafa in zama ciyaman, wallahi tallahi ba ni so. Mahaifina ya ce ya goyi bayana akan ra'ayina in je duk abin da na ga dama in je. Na kira mai girma tsohon gwamna, ya kira ni, na gaya mai, na ce Your Excellency, na yi ciyaman na Tsahe shekara 3, an ƙara man wata 3, kuma wallahi ban san Allah zai bani ba. So ina roƙon Allah ya sa mu wa'annan shekarun 3 albarka. Amma in dai sai na je na roƙi Sanata Marafa zan koma ma wannan kujerar, to na haƙura, duk wanda kake so ka sa. Gwamna ya fushi. Still ya sake kira da ya ce in ɗauko wani daga cikin abokanai na in je Kaduna, ya ba da saƙo wurin wani aminin shi. Allah ya sani, ga Lumu nan, shi na ɗauka, da shi muka tahi, muka je Abuja wurin Usman Ƙaura. Usman Ƙaura ya ce mai girma gwamna ya ba shi saƙo wurina mu shirya da Marafa kaza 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 kaza. Na ce mai Usman, ya ce shin duk wannan shirin me ake ma ciyaman na local government? Ya ce ina so ba ni so. Na haƙura. Har muka zo jam'iyya ta shigo, har muka to mahallin shahid da nake so in faɗa muku shine, to zan yi mamaki wani daga cikin wannan gida wanda bai taɓa jin kalamai na na cin mutuncin wani ba zuwa gare su ko zuwa gare shi, ya zo yana kitsa irin waɗannan maganganu. Idan mutum zai faɗi magana, in ya san abin da zai faɗi a bakin shi, to ya kamata ya tunanin ya san amsar da za a bashi. Ni ɗin nan, ni ba alfahari ba, babu wani wanda ka siyasa nan da zai ce mani, wasu ma da suke maganganu a kai, wallahi ba ma san su da Marafa ba sai kwanan nan. Amma dai babu ko shakka tare muka yi, kuma a wannan karamar hukuma kowa ya ɗauki wannan hajar a hannun mai ɗauke ta.
Abdullahi ya dawo wannan tahiya, amma ina son in tuna mu Zakiru, kada ya kamata ya riƙa amfani da hankalin shi, duk da kurciya ce take damun shi. Kahin a yi zaɓen 2019, ni ya buga mun waya, ko kuma in ce wani aminin shi ya buga mun waya, na ba shi appointment, mun haɗu Gusau mun tattauna da sunan zai yi wanka ya bar Marafa ya dawo wannan tayar. Kafin a yi zaɓen 2019, in na mashi ƙarya kada Allah ya fitar da ni wannan gyaɗin lafiya. Na yi magana da shi, to ban ga dalili idan wani irin Abdullahi ko wasu mutane daga yau da suka ce sun fahimci yadda tahiyar take, sun batta sun dawo wannan tahiya ta dattaku. Ban ga dalilin da zai zama a zo ana tara mutane ana zagin mutane ba. Wannan yaranta ce, wannan ƙurciya ce. Ina ba shi shawara, ina ba shi shawara. Akwai wata kalma da Bature yake faɗa wa masu mulki, shine you cannot serve two masters at a time.
Allah biya Tafawa Balewa.
Hausa fassarar ta shine ba zai yiwu a tsarin demokradiyya idan gwamna ya ɗauki mukami ya ba ko kwamishina ko special advisor, to babu shakka loyalty, biyayyarka 100% tana ga wannan gwamnatin, tana ga tsarin wannan gwamnati. To ni ina ba shawara ya zo Tsafe ya yi wa mai girma gwamnan jihar Zamfara siyasa, ya zo Tsafe ya yi wa mai girma gwamnan jihar Zamfara campaign, ba wani wanda ba shi ya ba shi aikin yi ba. Siyasa abin da na ɗauka, zai zo ya yi bayani ya ce inda ya zauna SA ne shi ɓangaren taki, inda na zauna ga ci gaban da na kawo ma wannan gwamnati, ga ci gaban da wannan gwamnati ta kawo ma wannan jiha. Kamar yanzu yadda nake gaya muku, mun yi shugabancin wannan karamar hukuma da wannan jiha. Babu wata mazaɓa a wannan garin da ba zan iya tsayuwa ba in faɗi aikin alheri da na kai a wannan mazaɓar. Babu ta. Ita kanta wannan Abdullahi ya yi bayani, Magazu yake a wannan gari. In sun manta, a wannan lokaci shi Abdullahi muna zaune tare duka muna haɗauri guda. Mutanen garin Magazu suka roƙi cewa abin da suke so Sanata Marafa ya zo ya zagaye musu asibitin garinsu. Suka makabarta, sorry, makabartar garinsu. Saboda karamci da girmamawa na ɗauke wannan aiki daga hannun shi, na ba Alhaji Loli Magazu, ɗan garin Magazu, na ba shi kwangila ya kuma zagaye wannan makabarta, har yanzu tana nan zagaye. A garin Magazu na tabbata ya akwai ɗan Magazu nan. Ba na tsammanin garin Gusau ta hiku ruwan sha. Ba na tsammanin garin Gusau ta hiku ruwan sha. Akwai su ko babu? Wannan gwamnati tamu ƙarƙashin jagorancin Abdulaziz Yari, ni ne na ba da wannan aiki da kuɗin wannan ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe aka samu ku da wannan ruwan sha. To mu abin da muke so mu ce shine muna yin siyasa da manufa, muna yin siyasa da aƙida. Inda kwaɗai ne muke ji, da yanzu sai mu ce mu ma mun kwashe kayan mu mun tafi inda suka tafi. Amma abin da muka ce, duk abin da aka yi da duk maganganun da aka faɗa wa mutane bai hana su suka zaɓe mu ba. To mun gode wa Allah. Abin da Allah ya mana, ni'imar da Allah ya mana, mun gode. A yau da watakila mu ne muka ci gaba da mulki, da gaskiya mu bata bayyana bayan ta bayyana yanzu. To mu abin da muka ce, kamar yadda suka haɗi da farko, kowa ya rasa. To mun yadda kowa ya rasa. Su baro gwamnati su riƙe jam'iyyar su da suka yi takara, mu ma mu riƙe jam'iyyar mu, mu haɗu 2023 Allah ya so. Idan yana iya, mu mun tsaya ba mu da gwamnati, mun kuma riƙe jam'iyyar APC. Su riƙe jam'iyyar da ya yi takara a kai, ya aje mukamin shi na gwamnati. Mu zo mu ci gaba da mu'amala da mutane, Allah ya raya mu ya kai mu 2023. Mu wannan shine abin da muke so su yi. Idan ba za su yi haka nan ba daga yau, don Allah ina ba su shawara, ina ba shi shawara ya mai da hankali ga.
Aikin da mai girma gwamna ya bashi domin ya kawo mai ci gaba a wannan karamar hukuma tamu. Ina jiran bayani na gaba, za mu rage saura sai mun sake haɗuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sannu da ƙoƙari.
Kai shugaba kake sansan.
Sannu da ƙoƙari.
Kai yar manuni da gaske ta nuna.
Sannu da ƙoƙari.
Kaushin kama ka tawaye han. Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online